Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Ko me shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke nufi da ƙasar ta Nijar oho? Sai dai ku da ƙasar ta Najeriya ta rufe iyakarta na sararin samaniya tsakaninta da jamhuriyar Nijar. Duk dai akan ficewar da ƙasar ta Nijar ta daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Duk da su kuma 'yan ƙasar ta Najeriya suna goyon bayan mulkin soji, kuma kazalika suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka yi wurin kashe akalla 'yan tada kayan baya sama da mutum 60. Sannan kuma dai za ku ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da amarya da waɗanda suka kai amarya akalla mutum 35 a jihar ta Katsina da ke ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai za ku da 'yan Najeriya da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu da kuma tofin Allah ne akan gani suke fa kamar Tinubu ni ma yake ya raba Najeriya da Nijar, duk da 'yan uwan juna ne, bayan datse musu wutar lantarki da yi da kuma janyo takunkuman da aka kaɓa wa Nijar ɗin. Yanzu kuma ya ce cewa babu sauka, duk jirgin da taso da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba zai taɓa sauka a ƙasar ta Najeriya ba. A sauraro dai sai mu so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan wai shin me Tinubu yake nufi ne da Nijar da Najeriya, ko kuma a yana yin hakan ne saboda matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a yana yin hakan ne saboda waɗanda wanda baya kishin arewacin ƙasar ta Najeriya, kamar yadda wasu 'yan arewacin suka fara bayyanawa. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta sanar da rufe iyakar ƙasar ta sararin samaniyar ta tsakaninta da jamhuriyar Nijar, tare kuma da yin gargaɗi akan cewa duk wani jirgi da ya taso daga ƙasar ta Nijar bai isa ya sauka a ƙasar ta Najeriya ba, ko da kuwa ƙauye ne ko kuma ko da kuwa birni, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta ƙara sanya wannan doka. Sai dai kuma tabbas wannan dokan ya gagarumin ba 'yan Najeriya mamaki da kuma 'yan Nijar ɗin. Shin wai menene Tinubu yake nufi tsakanin Nijar da Najeriya bayan an rufe boda da kuma datsewa Nijar wutar lantarki? Yanzu kuma ya koma gwamnatin ƙasar ta ƙara bayyana akan cewa bata amince wani jirgi ya taso daga ƙasar ta Nijar ya sauka a ƙasar ta Najeriya ba. A dai taƙaice dai sararin samaniya da kuma sararin samaniyar ƙasa da na sama dai duk an rufe su kirif da ke tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Haka zalika dai duk wata jirgi ba ta isa ta taso daga ƙasar ta Nijar ta shiga Najeriya ba, haka zalika ba za ta iya tashi daga Najeriya ma ta ƙara shiga ƙasar ta Nijar ba. Da dai wannan kamar yadda gwamnatin kula da sufurin harkar jiragen sama ta ƙasar ta Najeriya suka bayyana a shafinsa na Twitter. Sai dai kuma dabanin al'umma dai abubuwan ya fara gagarumin dagula musu lissafi da kuma ɗaure musu kai akan irin wannan matakan da ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka akan jamhuriyar Nijar. 'Yan Najeriya da dama dai sun ce cewa su ba za su lamunta ba, domin Tinubun kamar nema yake ƙara nesanta Nijar da Najeriya. Idan koma ta ƙasar ta Najeriya, rundunar sojin Nijar ta ce ta kashe 'yan ta'adda kusan mutum 60. Rundunar sojin Nijar ta ce ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama sakamakon farmakin da ta kai musu a kogin Isa, kogin Kwara. Rundunar sojin Nijar ta ce ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama sakamakon farmakin da ta kai musu a kogin Isa da kogin Kwara. A sanarwar da rundunar sojin ta fitar ta ce rundunar dai ta ce cewa daga wannan yankunan ne 'yan ta'adda suke kitsa irin munanan farmake-farmaken da suke kaiwa kan al'umma, suka zafafa kaiwa yankin a baya-bayan nan, lamarin da ya fara zama barazana ga birnin Yamai da kewayenta. Wannan farmakin da rundunar sojan Nijar ta kaddamar ta sama da kuma ƙasa ta ce ya ba ta damar kashe 'yan ta'adda kusan mutum 60 a yankin Kololo na Nijar da ke yankin Tilaberi. Sannan ta ce ta jikkata da dama daga cikin 'yan ta'addan. Baya ga haka rundunar sojin ta ce kuma ta kuma kama wasu tare da tarwatsa wasu abubuwa masu fashewa kusan guda 30 da kama wasu tarin babura da makamai da harsasai da wasu na'urori na sadarwa na 'yan ta'addan. Rundunar sojin Nijar ɗin ta ce soja ɗaya ne ya rasa ransa a wannan farmakin, yayin da motar sojoji ɗaya ce ta lalace bayan da ta taka wani nakiya. Ta ce a yanzu dai tana ci gaba da aiwatar da wani aikin sammami a jihar Maradi da ke yankin Tawa, inda a can ɗin ma sojoji suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama da kuma wasu takeru. Sannan a yankin Difama ta yi nasarar kama wasu motoci ɗauke da kayan abinci da wasu kayan ƙera jiragen kwale-kwale da za a kai wa 'yan tada kayan baya da Boko Haram da suke wannan yanki.
Idan kuma muka koma ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da mata mutum 35 waɗanda suke yunƙurin kai amarya. Akalla mata 35 ne masu satar mutane suka tafi da su a lokacin da suke komawa gida daga wajen biki a arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda jami'ai suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP a ranar Litinin. Akalla mata 35 ne masu satar mutane suka tafi da su a lokacin da suke komawa gida daga wajen biki. Wannan satar mutane da ta faru a jihar Katsina ita ce mafi girma da aka yi a baya-bayan nan a ƙasar, wacce ita ce mafi yawan al'umma a Afirka. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Katsina, Abubakar Aliyu, ya ce wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi kwanton ɓauna tare da sace kusan mata akalla sama da mutum 35 da ke komawa gida bayan kammala taron biki a ƙaramar hukumar Sabuwa da ke jihar ta Katsina a ƙasar ta Najeriya. Lamarin ya faru ne a ranar Alhamis da daddare, amma sai yanzu ne bayanai suke fitowa. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Katsina, Nasiru Mu'az, ya ce mutanen da aka sace sun fi haka, inda ya ce fiye da mutum 50 'yan bindigar suka sace waɗanda ke komawa ƙauyen Damari bayan kai amarya gidan mijinta. Jami'ai sun ziyarci ƙauyen kuma an gaya musu cewa mutum 53 ne dai aka sace, kamar yadda kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Katsina ya bayyana. Akwai haɗari sosai a ce motocin 'yan ɗaukar amarya sun bi hanyar da ta yi ƙaurin suna wajen satar mutane kuma da daddare. 'Yan bindigar sun yi amfani da wannan damar suka sace mutane, kamar yadda ya faɗa. Kwamishinan ya nemi mazauna yankin da su guji yin tafiya cikin dare, yana mai cewa jami'an tsaro na ƙoƙarin gano da kuma ceto waɗanda aka sace ɗin. Satar mutane don neman kuɗin fansa babbar matsala ce a Najeriya, inda gungun masu aikata laifuka ke kaiwa manyan tituna hari da gidajen mutane, har ma da sace yara a makarantu. 'Yan bindiga kan ɓuya a dazuzzuka da ke jihohin yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya ne don aiwatar da ayyukansu. A farkon shekarar ta 2024, 'yan bindiga sun sace wasu 'yan mata biyar 'yan uwan juna a Buhari da ke birnin tarayyar ƙasar Abuja, da suka kashe ɗaya daga cikinsu saboda gaza biyan kuɗin fansa a lokacin da suka sanya, lamarin da ya tayar da hankulan ƙasar ta Najeriya. A makon da ya wuce ma, mahara sun kai hari kan wata motar makaranta tare da sace yara biyar da wasu malamansu a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Kazalika an sace wasu sarakunan gargajiya a wani harin daban a Ekiti a ranar Litinin ɗin a makon jiya da ya gabata. Sannan kuma 'yan bindiga sun kuma harbe wani sarkin da sace matarsa a jihar Kwara a ranar Alhamis. Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin magance matsalar rashin tsaro bayan da ya karɓi mulki a bara. Ƙasar na fama da matsalar tsaro da 'yan bindiga da kuma rikicin ƙabilanci a wasu sassa. Sai dai kuma har yanzu dai 'yan ƙasar sun ce cewa fa tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu ma ya karɓi mulki, ƙasar ta ƙara dagulewa. Bayan irin dagula ƙasar da gwamnati take yi, su kuma 'yan bindiga su ma suna ci gaba da taso ƙasar ta wani ɓangare. Idan gwamnati ta kaɗa mutane ta wani ɓangare, su ma 'yan ta'adda ƙayan baya sai su ƙara kaɗo al'umma. 'Yan ƙasar ta Najeriya sun ce cewa su sun ma rasa inda za su sa kansu, domin ta kowane ɓangare a ƙasar ta Najeriya zafi da ƙuna yake yi. Tabbas dai ƙasar ta Najeriya gwamnatin ta bayyana rashin jin daɗinta akan irin yadda sojawa ke mulki a jamhuriyar Nijar. Sai dai su kuma 'yan Nijar fa sun ce cewa tabbas so ake a ga an shiga tsakanin su kuma an raba alaƙar da ke tsakanin Nijar da Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar, saboda shugaban kamar ba ɗan arewa ba ne ya sa bai ma san menene matsalar arewacin ƙasar ba, shi yasa yake ci gaba da ƙara sanya wa jamhuriyar takunkumai. Tabbas dai lamarin Najeriya fa sai dai kawai a ci gaba da addu'a da kuma faɗin inna lillahi, domin hali da kuma yanayin tsadar rayuwa a Najeriya abun kusan kullum ƙara girmama yake yi, yayin da dubbannin al'umma da kuma talakawan ƙasar ma sun rasa inda za su je su jefa kawunansu a ciki saboda halin matsi. Har wasu ma suke ganin ina ma gwara ma ƙasar ta Najeriya a yi juyin mulki kowa ma ya huta.